Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
An ga bidiyon wani malami na lalata da 'yar shekara 5 ta baya. Rundunar 'yan sanda ta samu nasarar cafke wani malami mai shekaru 43 bisa ga zarginsa da yin lalata da wata yarinya mai shekaru 5 ta baya a cikin wani masallaci a unguwar Igando, jihar Legas. Rundunar 'yan sanda ta ce an ga bidiyon Abdulsalam Salawuddin yana lalata da yarinyar wacce ya kamata a ce yana koyar da ita karatu. Rundunar 'yan sanda ta tabbatar da cewa ba wannan bane karo na farko da aka kama malamin yana aikata irin wannan aika-aikar, wanda har makwabta suka samu nasarar ɗaukarsa a bidiyo a lokacin da yake haikewa yarinyar. Mai magana da yawun rundunar 'yan sanda ta jihar Legas, Chike Oti, wanda ya tabbatar da faruwar lamarin, ya ce a ranar 28 ga watan Disamba wani mai kishin ƙasa ya garzaya ofishin hukumar ɗauke da bidiyo wanda ya tabbatar da Alfa na lalata da yarinyar mai shekaru 5 ta baya. Oti ya ce wanda ya kawo ƙarar ya buƙaci ganawa da kwamishinan 'yan sanda na jihar, CP Edgal Imohimi, inda hankalin kwamishinan ya tashi bayan kallon bidiyon tare da ba da umarnin cafko wanda ake zargin da miƙa shi ga sashen bincike na musamman don ɗaukar mataki. Ya ce jami'an hukumar ba su ɓata lokaci ba suka bazama nemansa, inda suka samu nasarar cafke shi a kusa da wani masallaci da ke unguwar Igando da ke jihar Legas. Ko da ya ga ya shiga hannu kamar wani mai wasan kwaikwayo, sai ya zube a ƙasa yana kuka tare da neman gafara yana mai amsa laifinsa. Daga baya ya faɗi sunansa Abdulsalam Salawuddin mai shekaru 43 wanda ke da zama a gida mai lamba 16 titin Owoyemi, unguwar Igando, Ikotun, Lagos. Da zarar hukumar ta kammala bincike za a gurfanar da wanda ake zargi a gaban kotu, a cewar Oti. Danna subscribe don samun labarai akai-akai daga tashar Tsakar Gida.